الرحمن الرحيم. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين. ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa Zakariya wa Yahya, wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Yunus kullum min as-salihin wa Isma'ila wa Yasa wa Yunus wa Luta kullum faddalna 'ala al-alamin. A jiya mun fara bayani akan wannan annabawa kamar Annabi Zakariya alaihi salam, yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukake shi, ya sanya kula da Nana Maryam alaihi salam a hannunsa, sannan yana cikin annabawa waɗanda suke masu gudun duniya. Shi yasa Allah ya nemo su Zakariya wa Yahya da annabi Yahya, wanda shi Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa ya ba shi annabta yana da ƙananan shekaru. Shi ne Allah ya ce ya Yahya khudhil kitaba bi quwwa wa atainahu al-hukma sabiyya. Suratu Maryam kenan, aya ta 11. To wa Zakariya wa Yahya wa Isa, da annabi Isa alaihi salam, wanda shi annabi Isa alaihi salam malamai sun yi maganganu da dama a kansa cewa a wannan siyakin Allah ya ce zai yana bayani ne kama akan jikoki na Annabi Ibrahim alaihi salam. To ƙarƙashin nan sai malamai suka fitar da wani fiƙihu cewa yanzu idan mutum yana da gida sai ce waƙaftu hadal bait li zurriyyati, na bar wannan gida nawa waƙafi ne ga zuriyata. To ‘ya'yansa mata sun shiga ciki, saboda me? Allah ya faɗo annabi Isa alayhi salam a cikin zuriya Annabi Ibrahim alayhi salam. Da haka wata kissa shahararriya, an san Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi, ɗaya daga cikin gwamnoni kuma sojoji na Banu Umayya, ya ji ɗaya daga cikin tabi'ai yana bayani yana cewa Alhassan da Hussein jikoki ne na Annabi alaihi salam. Yahaya bin Ma'in sai ya rubuta masa wasiƙa ya ce a je a kai mai a ce yana kiransa, cewa ya ce na ji kana raya cewa Alhassan da Hussein jikokin Annabi ne alaihi salam. Ni kuma na san Annabi alaihi salam ‘ya'yansa maza ba wanda ya haihu, amma kana cewa jikokin Annabi ne alaihi salam. Saboda su a al'adar Larabawa suna cewa banuna banu abna'ina, suna cewa ‘ya'yan ‘ya'yanmu maza su ne ‘ya'yanmu, amma ‘ya'yan ‘ya'yanmu mata ‘ya'yan wani gidan ne can, ba namu ba ne. To haka al'adar Larabawa take tafiya. To.
Sai ya ɗau wannan hukuncin sai jefa a kan jikokin Annabi alaihi salam, Alhassan da Hussein. To shi ne sai shi wannan tabi'i Yahaya bin Mu'in sai ya ce masa, "Ka karanta Alƙur'ani?" Sai ya ce masa, "Eh." Ya ce, "To in dai baka fito min da wannan amsar ba, na karanta Ƙur'ani daga farko har ƙarshe ban gani ba." Sai ya ce, "To ka karanta Suratul An'am? Wa habna lahu Ishaqa wa Yaqub wa kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min zurriyyati?" Kaga yana daga zuriya Annabi Ibrahim ko? Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzil muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa. Kaga sai aka sa Annabi Isa alaihi salam. To sai ya ce, "To ga amsar ka nan. Ka san Annabi Isa ai ta mace yake da dangane da Annabi Ibrahim alaihi salam." To sai ya shiru. Kuma hadisi ya tabbata Annabi alaihi salam ya kama hannun Hassan ya ce, "Inna ibni hadha sayyidun." Lalle wannan ɗan nawa shugaba ne. Kaga sai ya ce, "Inna ibni hadha," wannan ɗan nawa. Kaga ya sa shi a makamin ɗa. Kuma Annabi alaihi salam ai ya faɗa ce, kullu nasabin wa sababin yunqata'u illa nasabi wa sababi. Duk wani dangane da wato nasaba tana yankewa, amma banda nasaba ta dangane. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ba shi Suratul Kautsar. Allah ya ce, "Inna a'tainakal kautsar." Mufassirai da yawa suka ce Alkautsar ita ce Nana Fatima alaihi salam. Shin ba mun baka mai yawan albarka ba? Mun baka mai yawan albarka. Fasalli li rabbika wanhar, inna shani'aka huwal abtar. Haka nan Annabi Isa alaihi salam yana cikin annabawa wanda wato suke da dangane da Annabi Ibrahim alaihi salam, kamar yadda malamai suke bayani ƙarƙashin wannan aya. Kuma mun yi magana akan dawowarsa, duk da akwai saɓani na malamai, amma akwai hadisai da yawa da suka tabbata na cewa Annabi Isa alaihi salam zai dawo, tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa ya ɗauke shi zuwa gare shi, ko wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulullahi wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Kaga Allah ya ba da bayani cewa ba su kashe shi ba, ba su gicciye shi ba. Allah ya ce kawai mun kamanta masa shi. A can gaba Allah ya ce bal rafa'ahu Allahu ilayhi. Mun ɗauke shi zuwa gare mu, mun ɗaukaka shi zuwa gare mu. To zai dawo a ƙarshen duniya kamar yadda wato zai dawo tsakaninsa da Imamu Mahdi lokaci ne ƙanƙani tsakaninsu. Idan Mahdi ya bayyana ya fara shimfiɗa adalci, Annabi Isa alaihi salam zai bayyana ya wannan ya ƙarfafe shi. Inda dama malamai suka yi ta kai ruwa rana cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Annabi alaihi salam shi ne khatamun nabiyina, ko wa ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. To Annabi Isa a me zai dawo? To wannan shi ne ya ƙara kawo iskali. Zai dawo ne to annabi ko kuma zai dawo a mabiyi? To wannan ita ta kawo aka ta malamai wannan kowa dai da hujjojinsa. To a Annabi Isa alaihi salam, Annabi alaihi salam ya ce, a law kana dunya min ad-dahri Law kana min ad-dunya min ad-dahr illa yawmun lab'atha Allahu rajulan min ahli bait. Da duniya za ta kasance ba wata rana da za ta, wato saura kwana ɗaya a tashi duniya, da Allah ya taƙaita wannan ranar ya turo wani mutum daga cikin zuriyar gidana, shi ne min ahli bait, mala'aha adlan, ya cika duniya da adalci, kama muli'at jawran, kamar yadda aka cika ta da zalunci. To idan Imamu Hujja ya bayyana, sai ya cika ƙasa da adalci, sannan Allah zai karɓe shi. To shi ne Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce wa wane ne a ƙarshe? Wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas, da Annabi Ilyas alaihi salam. Shi kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tura shi zuwa ga Banu Isra'ila lokacin wani sarki da ake ce mai Ahabu. A yayin da Banu Isra'ila suka koma bautar gumaka, sai Allah ya turo shi domin wato ya zakarar da su su dawo kan tafarki. Shi yasa Allah Subhanahu wa Ta'ala yake gaya mana cewa, wa laqad arsalna, inda Allah ya magana Annabi Ilyas ne. Yawa, wa inna Ilyasa lamina al-mursalin idh qala liqaumihi ala tattaqun atad'una ba'lan wa tadharuna ahsana al-khaliqin. To a nan bautar gumaka suka koma, sai Allah ya tura musu Annabi Ilyas alaihi salam domin ya dawo da su zuwa kan tafarki. To sai Allah ya ce wa Isma'il, da Annabi Isma'il. Annabi Isma'il shi ne wato kakan Qurayshawa baki ɗaya. Mun san kissa Annabi Isma'il shahararriya, shi ɗan Annabi Ibrahim ne alaihi salam. Shi ne Annabi Ibrahim tun da wato ana haifar Annabi Isma'il, Allah ya masa umarni da ya kai mahaifiyarsa wannan dajin, shi ne inda Makka take, ya ajiye su. Har dai abin da ya faru ya faru, a ƙabilar Jurhum suka zo suka haɗu da ita, suka yi auratayya, daga nan aka samar da Qurayshawa. Annabi Ismail, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ambace shi a Ƙur'ani sau 12. Daga ciki akwai wato magana falamma balaga, falamma inda Allah ya inni ara fil manami, falamma balaga ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur madha tara. Qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Annabi Ibrahim alayhi salam ya ce ya yi mafarki yana yanka shi. Ya gaya masa, kuma mafarkin annabawa gaskiya ne. Sai ya ce, to ya abati if'al ma tu'mar, kawai ka aikata abin da aka umarce shi, aka umarce ka. Ya ce da sannu aka same ni mai haƙuri. Allah cewa ya kai tsaye falamma aslama, yayin da shi Annabi Ibrahim ɗin da ɗansa suka miƙa wuya suka sallama wa Ubangiji. Falamma aslama wa tallahu lil jabin, sai aka fanshe shi da wato lafiyayyen rago. Me ake cewa irin karo ɗin nan na rago lafiyayye? Aran to aka ba shi. To da aka yi tufana, wato sai ya shafe, sai foundation ɗinsa. Shi yasa Allah ya ce wa idh yarfa'u Ibrahim al-qawa'id. Kaga qawa'id shine foundation, alamunsa yana nan ɗaga gininsa. Shi yasa Allah ya ce qawa'id, kuma rafa'a ma ya ce, da suka ɗaga ginin.
Shi da ɗansa Annabi Ismail alaihi salam. Shi ne aka ce har Annabi Ibrahim alaihi salam asar ɗin ƙafarsa ya fito a kan wannan dutse wanda yanzu ake cewa Maƙamu Ibrahim. Shi yana taka kan dutsen yana gini, shi kuma Annabi Ismail yana ɗebo ƙasa yana miƙa mai. Shi ne aikin lebura ko? To haka suka yi har suka gina wannan ɗaki na Ka'aba. To Annabi Ismail alaihi salam shi ba a samu wani annabi a zuriyarsa ba bayan, wato kamar yadda aka ta samu a zuriyar Annabi Ishaq ɗan uwansa, sai Annabi alaihi salam shi kaɗai ne ya fita a tsakansa. Domin shi Annabi alaihi salam Allah ya keɓance shi cewa duk kan ma a ce ai shi ya samu matsayi ne ta wajen wani, sai dai duk wanda ya jingina da shi ya ɗaukaka. Shi yasa Allah sai ya tsara wannan, sai wasu zaɓaɓɓun mutane amma ɓoyayyu ta tsatsansa Annabi alaihi salam ya fita. Shi yasa yana daga cikin abin da Larabawan Makka suke tambaya da aka ce Annabi alaihi salam ya yi da'awa ta annabta, sai su ce to a iyayensa ko kakanninsa ko wasu sarakuna, ko yana so ya kwaci mulkin gidansu ne, ko kaza ko kaza. Ya ce ai ba ɗaya. To don haka Annabi alaihi salam shi in aka jingina da shi ɗaukaka ake. Shi yasa kaga duk yawan wa'ancan annabawa na ɓangaren can, ɓangaren Annabi Ismail sai ya rinjaye wancan ɓangaren. To Allah ya ce wa Ismaila wal Yas'a. A nan Imamul Kisa'i da Hamza sun karanta da yi wa lamun ɗin tashdidi da ɗoraya, wal Yas'a, sai su ɗore ya'un ɗin a ƙara shadda a kai. Amma jumhur sun karanta wal Yas'a. Shi al-Yas'u malamai sun yi maganganu a kansa, har ta kai ma wasu malaman suka ce wai shi ne Zulkifil alaihi salam. Suka ce da Zulkifil da Annabi Yasa'u duk mutum ɗaya ne. Amma magana mafi rinjaye mutum biyu ne, kowanne annabi ne. Shi Al-Yasa'u an ambace shi a Ƙur'ani sau biyu. Daga nan sai can inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa Isma'ila wal Yas'a wa dhal kifl kullum min al akhyar. Kaga a nan Allah sai ce yana cikin zaɓo. To daga nan sai nan guri biyun nan Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa yake ya samu wasu nasara yake tambayar su, ya ce wai me yasa kuke bautawa Annabi Isa alaihi salam? Sai suka ce saboda yana raya matacce, yana tada wanda ya mutu, ya wato mara lafiya ya zo ya warkar da shi. Saboda haka suka ce wannan ai aikin Allah ne. Sai ce to duk yana yin wannan da izinin Allah, amma kun san cewa kafin Annabi Isa alaihi salam an turo Al-Yasau? Suka ce eh. To shi ma ba duk yana yin wannan ba, me yasa ba ku bauta mai ba? Kaga hujja.